Alamomin depression da yadda ake gane su a jikin da kuma zuciya. Wato depression wata cuta ce da damuwar zuciya wadda ke shafar da tunani, ji da kuma yadda mutum ke gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya. Ba kawai baƙin ciki ne yake kawo depression ba, ko kuma a ce ko baƙin ciki na wucin gadi ba, amma wani yanayi ne mai zurfi da zai iya daɗewa, ya rage ƙarfin gwiwa, ya kuma hana mutum jin daɗin abubuwa da ya saba so. A yawancin lokuta mutane suna ɗaukan depression a matsayin rauni hali ko kuma rashin ƙarfi, amma a gaske cuta ce da ke buƙatar fahimta, kulawa da kuma magani. Wato ma'ana ita kanta depression ɗin yanayi ne na rashin jin daɗi mai tsawo wanda ke shafar tunanin mutum, lafiyar jikinsa. Mutum na iya jin kamar rayuwa ba ta da wani ma'ana ko kuma komai yana masa nauyi. Yana iya shafar maza da mata ne, matasa da manya, ba tare da bambanci ba. Wato a wasu lokutan mutum na iya fama da shi amma bai ma san yana da shi ba. Alamomin depression a zuciya: Ɗaya daga cikin manyan wurare da depression ke fara bayyana shi ne zuciya da kuma tunani. Alamominsa sun haɗa da mutum na yawan jin baƙin ciki ko kuma damuwa ba tare da wani dalili ba. Wannan baƙin ciki ba wai yana gushewa ne cikin sauƙi ba, yana dawowa ne akai-akai har ma ya zama kamar wani ɓangare ne na rayuwar mutum. Akwai kuma rashin jin daɗin abubuwa da mutum ke so, abubuwa da suka saba da mutum farin ciki kamar hira da abokai, fita yawo ko kuma yin abubuwan nishaɗi, sai su daina ba shi sha'awa. Mutum na iya jin kanshi ba shi da amfani ko yana ɗaukar kansa a matsayin nauyi ga wasu. Wannan tunanin na iya kaiwa ga tsananin rashin ƙaunar kai. Haka kuma akwai yawan tunani mara kyau game da rayuwa, inda mutum ke ganin gaba ba za ta taɓa gyaruwa ba. Wannan yana iya kawo yanke ƙauna ga baki ɗaya. Wasu lokuta kuma mutum na iya yin kuka ba tare da wani dalili ba, ko kuma yana jin kamar yana so ya ware kansa daga mutane gabaki ɗaya. Alamomin depression a jiki. Depression baya tsaya a zuciya kawai ba, yana bayyana a jiki ma. Daga cikin alamominsa akwai rashin kuzari, ga gajiya, ko kuma yana aiki sai ya ji kamar yana aiki mai yawa. Mutum na iya tashi daga bacci yana jin kamar bai huta ba. Matsalolin bacci suna yawaita, wasu suna fama da rashin iya bacci, insomnia, menene wannan? Yayin da wasu kuma ke yawan yin bacci fiye da kima amma har yanzu su ji sun gaji. Canjin sha'awar cin abinci ma yana daga cikin alamomin. Wasu mutane suna daina cin abinci sosai har su rame. Wasu kuma suna cin abinci fiye da kima saboda damuwa. Akwai kuma ciwon kai, ciwon jiki, nauyi a jiki ba tare da wani dalili likita bai bayyana maka ba. Jiki yana jin kamar an matse shi ko kuma an gaji da rayuwa. Wasu mutane kuma suna rage motsi da aiki, suna zama a gida ba tare da sha'awar fita ko yin wani abu ba. Alamomin depression a halaye. Depression yana shafar yadda mutum ke mu'amala da wasu. Ana iya lura warewa daga mutane da dangi. Mutum yana son zama shi kaɗai, baya son hira da hulɗa da kowa. Rashin kulawa da kai, wato mutum na iya daina kula da tsafta, sutura ko kuma al'amura yau da kullum. Sai kuma saurin fushi da saurin jin haushi, ko da ƙananan abubuwa ne na iya tayar masa da rai, ya iya ɓata masa rai. Rashin iya mai da hankali akan aiki ko karatu. Yawan tunani zai dinga tashi da shi a kowane lokaci. Baya iya kammala abin da ya fara. Dalilan depression. Depression baya zuwa daga abu guda ɗaya kawai. Akwai dalili da dama da ke haddasa shi. Matsalolin rayuwa kamar rashin kuɗi, rashin aiki ko kuma matsin tattalin arziki. Matsalolin aure da kuma soyayya, musamman ma idan akwai rashin fahimta ko cin amana. Rashin goyon bayan iyali ko kuma abokai. Rashin nasara a wasu muhimman abubuwa na rayuwa. Haka kuma akwai abubuwa da suka shafi jiki kamar canjin sinadarai da ko kuma ƙwaƙwalwa da ke shafar yanayin tunani. Bambanci tsakanin mata da maza a depression. A yawancin al'umma mata kan fi nuna damuwa a fili, suna kuka ko magana da wasu. Maza kuwa na yawan Ɓoye damuwarsu saboda al'ada ko kuma tunanin cewa namiji baya kuka. Wannan na sa maza da yawa su shiga matsanancin depression ba tare da wanda ya san halin da suke ciki ba. Mata kuma suna iya samun depression sakamakon matsin rayuwa, kulawar iyali, ciki ko kuma matsalolin aure. Maza kuwa suna iya samun shi sakamakon matsin nauyin rayuwarsu, rashin nasara ko kuma jin cewa ba su kai matsayin da ake tsammanin su kai ba. Yadda ake gane depression da wuri. Gane depression da wuri yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka lura da canjin hali kamar yawan baƙin ciki, rashin sha'awar rayuwa, warewa daga jama'a, canjin bacci ko kuma cin abinci, rashin kuzari da kuma dogon lokaci, to ya kamata a ɗauki mataki a wuri kafin ya tsananta. Hanyoyin taimako da kuma maganin depression baya nufin abu guda ɗaya kawai, yana buƙatar haɗin kai da kuma abubuwa da dama. Magana da wanda ka amince da shi na iya rage nauyin zuciya sosai. Wani lokaci kawai a saurare ka ya isa ya rage maka damuwa. Neman taimakon likita ko kuma ƙwararrun masu kula da lafiya hankali yana da matuƙar amfani. Suna iya baka shawara, magani ko kuma counseling ɗinka. Yin ibada da kuma addu'a ma yana taimakawa wajen samun nutsuwa da kuma ga masu imani. Haka kuma motsa jiki da yin abubuwa da ke farin ciki na iya taimakawa ƙwaƙwalwarka ta rage damuwa. Sannan kuma depression cuta ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ɗauke ta da gaske, ba wai rauni ba ce kuma ba abin kunya ba ne ba. Idan aka gane alamominsa da wuri, ana iya taimakawa mutum ya dawo cikin yanayi mai nauyi mai kyau. Mata da maza duka na iya kamuwa da shi, don haka fahimta da taimakon juna shine hanyar mafi kyau ta rage yaɗuwarsa a cikin al'umma. Rayuwa na iya zama mai nauyi, amma tare da taimakon wani, fahimta da kuma kulawa, ana iya fita daga duhun depression zuwa hasken farin ciki da kwanciyar hankali. Duk wanda ya ji bidiyon nan nawa zai iya yin sharing domin wasu ma su amfana. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode, Allah saka da alkhairi.